Masu kallonmu, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin na Hausa Ba Dabo Ba, wanda kuke kallo da kuma sauraro daga tashoshin Muhasa TV da kuma Muhasa Radio. Sunana Hassan Abdu Mai Blouse, kuma ni ne zan ja ragamar shirin kamar yadda aka saba. Kamar yadda aka sani dai, shirin Hausa Ba Dabo Ba shiri ne wanda yake duba dangane da abubuwa da suka shafi harshen Hausa, tun daga kan harshen kansa da adabi da kuma al'adu. Wanda kuma idan za a iya tuna, a makonnin da suka gabata ko a shirye-shiryenmu da suka wuce, mun tattauna sosai akan abubuwan da suka shafi adabin Hausa, kama daga kan na zamani da kuma na gargajiya, inda a na zamanin muka tsaya kuma muka duba abubuwa sosai da suke tattare da shi, musamman abin da ya shafi rubutu na ƙagaggun labarai da abubuwa makamantan haka. Akan haka ne muka ga dacewar mu ɗauko ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki a wannan ɓangare, waɗanda suke yin abin a aikace, wato masu yin rubutu na ƙagaggun labarai. Shine muka ga dacewar mu gayyato ɗaya daga cikin mashahurai waɗanda kuma suka ga jiya suka ga yau a wannan fage, wato Malam Bala Anas Babinlata, domin mu tattauna da shi akan abin da ya shafi ƙagaggun labarai na Hausa da kuma sauran abubuwa da suka shafi rubuce-rubuce. Malam Bala Anas Babinlata, barkanka da shigowa.
A barka ka da masu kallo.
Da fatan an zo lafiya.
Alhamdulillah.
To masha Allah. To a taƙaice kafin mu shiga, wane ne Bala Anas Babinlata?
To ni dai Bala Anas Babinlata marubuci ne da aka haife shi a Kano. An haife ni a Kano, cikin birnin Kano, Kofar Mata. Na tashi a nan, a nan na yi makarantar Islamiyya, boko da duk harkokina na abin nan har zuwa girma na. To na fara rubutu, tunda dai magana ta rubutu ce, na fara rubutu ina da ƙarancin shekaru. Na fara rubutu a 1980, irin fara rubutu a takarda haka, in ce na fara ƙirƙirar labari.
Kimanin shekaru 46
Shekaru a shekaru 46 kenan baya kenan. A lokacin ban fi aji biyu ne ko uku a secondary school ba. Kusan zan iya cewa makaranci ne ni kafin na zama marubuci, saboda tun ina primary school nakan ƙure littattafan NNPC da irin su Alhuda-Huda wanda suka zo daga baya, in zauna ina jira su sake rubuta wasu in karanta. To wannan abin ya sa min sha'awar rubutu sosai. Da kuma bige da yin rubutun. Amma dai gaskiya na yi ta rubutawa babu masu bugawa, kuma ban damu da maganar bugawa ba har sai da aka shekara 11, 1991 kenan, sannan na buga littafi na na farko da ake cewa Kulu. To tun daga nan kuma duk shekara na rinka fidda littafi har sai da na wajen shekara 10 na abu ɗaya, na fidda littattafai.
Fitar da
Sannan ne na ɗan dakata kuma sai na tsallaka yin fina-finai. To tun ma kafin wani lokacin muna cikin rubutun ma da kamar shekara 5 na tsallaka fim, amma da na tattara ƙarfi na a fim bayan kamar shekara 10 na koma fim gaba ɗaya. To daga nan sai na cigaba da rubutawa kuma ina shiryawa na ba da umarni na fina-finan haka.
To Malam Bala Anas Babinlata, na fahimce ka, zan iya cewa karance-karancen waɗannan littattafai ne suka sa ka shiga harkar rubutu, ko kuma akwai wani abu da ya tasiri a kanka a gefe?
To generally dai gaskiya gaba ɗaya za a iya cewa kusan duk marubucin da ka ga ya fara rubutu, to wani abu ne ya ja hankalinsa, wani abu ne ya abin ɗinsa. Misali, za ka ga wani karance-karance ne, wani kallace-kallace, wani ba su labari haka, irin baki, labarin baki da sauransu. To ni dai gaskiya karance-karance ne, dan ina jin lokacin da ina ma karatun, kamar da na gaya maka, nakan zauna na jira har sai sun yo sabo da karanta, har sai kai wani lokacin ma na ji kamar ba zan iya haƙuri ba saboda son karatu. To daga lokacin da soma tsallakawa ina karanta ƙananan ƙananan littattafan Turanci na labarai, irin su wani Silly Simon, irin su Hercules, irin su haka dai. Har kuma aka taho dai har aka zo kan su James Hadley Chase, irin su Sidney Sheldon, Ivan Wallace, Ludlum, sama duk dai haka. To sai na haƙura da wancan ma na koma kawai, saboda sai na ga akwai ashe wata matattara ta littattafan ma da ba za ma su yanke ba duk karatun da zan yi, ba kamar wancan da sai na jira ba. To gaskiyar magana, kamar yadda wani philosopher ya faɗa ne cewar rubutu kusan kamar fitsari ne. In ka sha ruwa da yawa Za ka yi fitsari da yawa. To in ka karanta da yawa, za ka rubuta da yawa. Haka duk duniya ta yarda da wannan abin na cewar ka dan mutum ya karanti da yawa, to kwakwalwarsa tana budewa.
Abin da zai fitar yana da yawa.
Zai iya fitar da abubuwa da yawa, kuma abin da zai fitar za su ba wa mutane mamaki, saboda zai rubuta abubuwa da yawa da sun sha bamban da tunanin mutane, suna kuma da yana kuma da faɗin tunani na al'ummun duniya daban-daban.
To yawanci littattafan da ka karanta suka yi tasiri a kanka, kamar yadda ka faɗa, za ka ga rubutu ne na ƙagaggun labarai wanda ake kira creative writings.
Gaskiya ne.
Ba ka wani rubutu sai wannan?
Gaskiyar magana, ni dai rubutun daman da nake rubutun labari, ni shine abin da na fi kwarewa. Kuma labarin ma yawanci ƙagaggen labari, in kaga gaskiya ta shigo cikinsa, to wani abu na ɗauko wanda nake so in ɗora ya ba wa abin tallafi. Kamar yanzu misali, in ka ɗauki irin littattafai kamar Zinaru, irin kamar su Sihirtacce, irin su Sara da Sassaƙa, su duk na gina su ne akan wani abu da ya taɓa faruwa. Kamar misali, abin bincike ma ne sosai daga bakin waɗanda suka zauna a Saudi Arabia na samo labarai da muhimman abubuwa da ya bani damar samar da labarin Saudi Arabia da na yi na rana Zinaru. Shi kuma labarin South Africa, abin Sara da Sassaƙa, shi kuma yawan karanta journals da suwaye da abubuwan da rinka ji a lokacin ana wa 'yan Afirka ta Kudu mulkin mallaka, shi ne ya samun karsashin san na yi rubutu akan Wannan wariyar launin fatar da abin nan haka.
nuna wannan wariya. Apartheid system ɗin.
Na kirkiri labari amma na ɗora shi akan wannan doron abin nan ɗin.
Ƙirƙirarren labari.
Shi kuma kamar misalin ka ɗauki Sihirtacce, shi kuma kawai na ɗauki wani zamani da ya wuce a baya ne a tarihance, sai na haɗa shi da zamanin da yake a baya bayan nan don mutane su gane me bambancin da da kuma yanzu. To amma duk wannan ina yin sa ne cikin ƙirƙirarren labari na jan hankali wanda zai ja hankalin mutum. Labarin kake bi amma kuma zai kai ka ga wancan saƙon da nake so ka je.
Akwai saƙonni.
Saboda gaskiyar magana, ni na fi ƙwarewa wajen rubuta ƙirƙirarren labari, ko da zan shimfiɗa masa gaskiya ko wani abu da ya taɓa faruwa a ƙarƙashinsa.
To me ya bambanta ƙirƙirarren labari da na gaskiya?
In ƙirƙirarren labari da na gaskiya, abin da ya bambanta su ai kamar yadda ka faɗa ne. Me ya bambanta su? Ai a bambance suke. Saboda shi ƙirƙirarren labari ana tankwara shi ya ba da abin da mai karatu ko kallo zai ji yana karantawa ko yana kalla ba tare da ya gaji ba. Amma labarin gaske, kamar da wani marubuci taɓa faɗa ne cewar abin nan, true story is stranger than fiction. Akwai bambanci mai girma tsakaninsa. Shi labarin gaske zaka ji gundura a cikinsa, zaka ji saboda ba yadda kake son sa zai faru ba, yana faruwa ne kawai, abu ne na rayuwa.
Kenan shi wannan kuna duba yanayin waɗanda kuke so su karanta.
Daman ana tsara shi yadda zai ja hankalinka ka iya karanta labarin haka je ƙarshen sa.
amfani da tsarin jan hankalinsu.
Shi ne abin nan. Saboda haka ko da labarin gaske ne, za ga akwai wuraren da ke tsitsinkewa ka zubar ko kuma ka canza musu zubi, saboda in ka zuba su a yadda suke ba ma zai karanta ba. Za a ji shi kamar littafi na karatun aji kawai, maimakon ya zamanto wani karatu na nishaɗi. Wannan nishaɗin shine bambancin su.
To Masha Allah. To Malam Bala Anas Babinlata zuwa yanzu littattafai kamar nawa ka rubuta?
No, ba yawa. Littafai na gaba ɗaya na jin guda 14 ne.
Da 10 sha
Guda 14 kawai na rubuta, amma da wancan lokacin na rinka rubuta su ya zama 1 2 ko 1 2 3 haka dai. Amma da daga baya na dawo na haɗe su. Duk wanda da a da na yi shi ne, akwai na ɗayansa, akwai na biyunsa ko akwai na ukunsa. Yanzu na dawo duk na har haɗe. Saboda haka yanzu dai zan iya cewa guda waɗanda suke a buge a hannun mutane guda 14 ne, banda waɗanda ban buga ba.
Wane tasiri kake ganin irin waɗannan rubututtuka naka sun yi akan al'umma? Kuma wanne ne za ka bugi ƙirji a kai, misali ka ce ka ga tasirinsa a bayyane?
To, ai Ai tasirin kusan shi rubutun adabi a dunkule gaba ɗaya guda ɗaya ne. In ka haɗa gaba ɗaya, ba wani bambancewa wai wancan ya yi tasiri akan wani ko a'a. A dunkule littattafan ƙirƙira gaba ɗayansu suna da wani tasiri a cikin al'umma, ko da mutanen sun gane ko ba su gane ba.
Me tasirinsu?
Tasirin nan shine labarin adabi na ƙirƙirar labari yana adana tarihi. A lokacin da kake rubutun, kana rubuta abin da ke faruwa a lokacin ne, saboda baka san me zai faru a gaba ba. Kana rubuta in ana tsakiyar wahalar mai, baka san lokacin da zaka rubutun wani abu an danganta da an je ga wahalar mai ba. In kamar ana siyan Kwalin Omo ₦1, ₦1 za ka rubuta. Yanzu nawa ne?
Sai an dudu.
Sai inda ka tsaye da kai. In ana sai da zan iya tunawa muna yara, motar Fijo sabuwa dal 4,000 ce zuwa 6,000, naira 4,000 zuwa 6,000 sabuwa kar.
Yanzu ko kuɗin ba za su zuba mata mai ba.
Ka gani ko? To kaga a wancan lokacin in ka tashi rubutu ka faɗi an je siyan mota, zaka ce an siya ta a 4,000.
Saboda a wannan yanayin ka samu kanka.
Haka ka san haka rubutun yake a lokacin.
To wannan ƙirƙirar ba ta sa ku
In ya zo yanzu, duk wanda ya karanta sai kaji wani abu shekara a wannan lokacin kuɗin ta kenan.
Kenan ka adana wani tarihi.
Ka adana tarihi. Sannan in ka ɗauki littattafai na gaba ɗayansu, in banda na ƙarshe Mubarak, gaba ɗayansu babu intanet a cikinsu, babu GSM a cikinsu, babu abubuwa da yawa na wannan ci gaban da ake da shi yanzu. Rayuwa ce kawai ta irin lokacin. Telefon ne highest abu da zaka samu a wani terminal nasa shine turaya, wannan hotline din da ake abin shi ma lokacin ya zo, shi kuma kai da aka kira ka biya caza ka za a yi, shi ma da aka kira caza za a yi. To amma kaga daga baya duk wanda ya karanta wannan littafin zai ga abubuwa da yawa a cikin labarin waɗanda ba su zo a lokacin, a wancan lokacin ba, shi kuma yanzu gashi yana da su. Akwai abubuwa da yawa irin wannan. Zan iya tunawa akwai littafin Abubakar Imam wanda aka yi na Sarki Sirika ya taho a mota, sai waziri akwai shiru ya dan kara kunnensa, sai ya ce kai, ya ce yana jin faga Sarki Sirika ne, ya ce ai ya ji dirin motarsa. In ka ɗauka a wancan lokacin sai ga cewa dirin mota, in har za a ji dirin mota a gane mota, ai ba motoci a gari. Har da za a gane waccan motar wane ce ta taho. Yanzu ya za ka gane da dirin abin nan? Ko a nan ma ariyar kawai, kai a cikin gidan nan ko a taho kawai kasa kunne ka ce ga wani nan ya zo daga kawai karan motarsa.
Zai wuya.
Ka gani ko? To a wancan lokacin saboda ƙarancin motocin wannan za a gani. In ka ɗauki wasu labaran kan a can ba za ga cewar akan dawakai ake, ko akan jakai ake, ko akan waye, saɓanin yanzu da in za a rubuta ya ce a mota, a jirgin sama, a waye. To wannan abu da shi adabi yana adana tarihi ne, shi ne babban tasirinsa da ya danna kowane tasiri da za a ambata na abin nan haka. In ka ɗauka kana karanta shi, zaka zaluko abubuwa da yawa da suka faru, irin ɗabi'ar da ake, irin kalar maganar ma da ake yi, zaka gano ta saboda yanayin da kake rubutu, lafazan lokacin su zaka rubuta. Yanzu in ka zo kana karanta lafazan Ƙirƙira ce.
Duk da cewa ƙirƙirar kake.
Yanzu duk yan marubutan yanzu yara, kana karanta littafin za gano nan Gen Z ne suka rubuta shi, saboda zaka ji lafazan
na yanzu ne.
Irin na yanzu ne, ba irin na wancan lokacin ba.
To za mu da Malam Bala Anas Babin Lata. Masu kallon mu, kada a shafa, ana cikin shirin Hausa Ba Dabo Ba daga nan Muhasa TV tare da ni Hassan Abdu Mai Blouse, kuma muna tare da Malam Bala Anas Babin Lata, marubucin ƙirƙirarrun labarai da kuma fim. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin zai dora. Tumadalla masu kallonmu da masu sauraronmu, barkamu da dawowa cikin wannan shiri na Hausa Ba Dabo Ba daga nan Muhasa TV tare da ni Hassan Abdu Mai Blouse. Kuma kamar yadda aka sani, kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci muna tare da marubucin nan wanda ya gajiya kuma ya ga yau, Wato Malam Bala Anas Babinlata, inda muke tattauna da shi dangane da abubuwan da suka shafi rubutu a cikin harshen Hausa. Malam Bala Anas Babinlata, gashi mun dawo. Kafin mu tafi, mun ta magana dangane da abin da ya shafi ƙirƙirarren labarai ko kuma ƙagaggun labarai na Hausa. Har yanzu kana rubutun ne?
Rubutu ai ba a daina shi. Shi rubutu yakan canza siga kala-kala. Ina yin rubutun zube, amma dai ba kamar da ba. Ina yin sa ne a lokacin da na sha'awa na ajiye, a hankali har sai na gama shi, kuma zuwa wani lokaci zai ɗauka. Amma bayan shi ina yin rubutun fim, wanda a yanzu ma shi na tsallake na tashi na baro nan, kuma yanzu na koma ma zan koma ne saboda akwai wa'adi da ake so a gama shi a miƙa shi, wanda shi ma kuma ƙirƙirarren labari ne kamar wancan, kawai dai zubin rubutun ne kawai ya bambanta.
Me ya bambanta su?
A zubin rubutun ai shi wancan zube ne wanda zaka rubuta komai a zayyane wanda makaranci zai ɗauka ya karanta. Shi kuma wannan ba a yi shi don karatun makaranci ba, shi an yi shi ne saboda mai ba da umarni na fim shi kuma ya ɗauka ya sarrafa, ya je ya ɗauki nasa. Saboda haka za ka ga tsarin ma yadda aka rubuta shi daban ne, za a gan shi kamar shige-shigen wasan kwaikwayo, ba shige-shigen wasan kwaikwayo ba, irin kamar littattafai da yake gani na drama. To za ga shigen haka ba shigen haka ba.
Tunda shi fitowa ce, fitowa ta ɗaya biyu.
To za ka yi ta ganin Bayan fitowar ma yanayin a sa sunan mutumin da zai magana, a sa motsin ransa ko ma me yayi, sannan a sa maganar da yayi, a nuna action din da yayi, a bar kuma filin da shi mai ba da umarni zai dan yi rubutunsa don jin daɗin bayar da umarnin. To shi ne bambancin su, amma dai gaba ɗayansu in ka haɗa su labarai ne na ƙirƙira kowannensu.
To misali za a iya cewa rubutun fim abu ne wanda kai tsaye yake da alaƙa da musamman ɓangaren fim ɗin. Ya alaƙar marubuta take da ɓangaren Kannywood? Ya matsayinsu yake a ciki?
Amma wane marubutan kake magana? Ka san marubutan Marubutan fim, mutum zai iya zama marubuci na ƙirƙirar labari amma kuma ba marubucin fim ba ne.
Na fim ɗin.
Zai kuma iya zamantowa marubucin ƙirƙirarren labari kuma mai yin rubutun fim. To wancan da yake yana rubutu baya rubutun fim, marubuci ne shi, amma bai da wata alaƙa da Abin nan fim.
rubutun fim.
Amma wanda yake yana rubutun ƙirƙira sannan yana kuma abin nan, to shi wannan shi ai kamar kusan abin nan, kamar abin nan ne.
Abu ne za a yi aiki ɗan juma da ɗan jummai.
suna haɗe da fim. Za a iya cewa ma kusan fim ba zai yiwu babu rubutu ba. Babu yadda za a kai fim babu rubutu, saboda shi ne ƙashin bayan shi ainihin abin da aka rubuta shi ake sarrafawa a fassara ya koma cikin abin. Saboda haka fim rubutu ne fim. Duk wancan abin da zai biyo baya wani abu ne daban, amma sai an rubuta. Wannan abin da aka rubuta shi za a fassara.
To a aikace su sauran mahukunta harkar fina-finan da sauran masu ruwa da tsaki, ya suke kallon marubucin?
To a duniya ana kallon marubuci daban.
Saboda da yawa mutane su mai shirya, mai ba da umarni suka fi sani da kuma sauran 'yan wasa. Za ka ga ba a ma cika magana shi marubuci ba.
Gaskiya ne. Kusan a duniya marubuci shine ƙashin baya, amma irin duniyan mu nan ɓangaren haka, mu har yanzu ba mu san muhimmancin rubutun ba. Shi yasa har yanzu za ga cewa mun kasa kaiwa inda ya kamata mu kai. A duniya sun yarda da wani abu da suke faɗa guda uku a harkar fim, cewar kana buƙatar abu uku idan kana so ka yi fim na fita kunya. Waɗannan abu uku, na farko shine kana buƙatar rubutu. Na biyu shine kana buƙatar rubutu. Na uku shine kana buƙatar rubutu.
Ai, abu ɗaya duk ka faɗa.
To wannan abin, kana buƙatar rubutu, to sai kuma me? Kana buƙatar rubutu, to sai kuma me? Kana buƙatar rubutu. Bari ma gwari-gwari don ka gane abin a lissafi. A farkon shekara ta 1990 da muka fara yin fim ɗin da VHS da muka fara kaiwa kasuwa a ajiye shi akan kanta a siya, ba mu iya kyamara ba, ba mu ma da kyamarar, ba mu iya editing ba, ba mu ma da kayan editing ɗin.
Duk wannan kayan da ya gani a nan kuna ta abu nan da su, luxury ne, yanzu aka same su. A wancan lokacin duk babu, in ma akwai su ba iya aiki da su ba, kama kama ake yi. Abin kawai da muka ba da umarnin ma kansa ba mu iya ba.
Subhanallah.
Ka gani, abin kawai da muka iya labari, shi kaɗai ne ƙarfinmu, da shi muke takama. So da in muka zo sai mu aje kyamarar mu ɗauki abinmu. Ko yaya ne sai mu ɗauka, kaga hoton busu busu, kaga yanayin angles ɗin da suwaye ɗin duk ba su ma yi kyau ba. In ƙwararre ya zo ya kalla zai ce da Allah yadda suka aje kyamarar, yadda suka yi waye jima ba su yi white balance ba, ba su yi ta faɗar abubuwa da duk da ƙwarewa ne. A wajen editing kuwa bidiyo ne da bidiyo muke jonawa kacaf mu haɗa hotonmu, ba irin yanzu da ake samun precision wajen yadda za ka yi synchronizing hoton ka ba. To a wancan lokacin da muka dogara da wannan labarin, da haka muka kori India. Ka duba kwarewar India, da haka duk sinimu sai da muka ƙwace fim ɗin Hausa ake nunawa. Duk gidajenmu sai da ya zamanto ba abin da ake kallo sai fina-finan Hausa. To amma da muka watsar da rubutu fa, muka rinka ganin cewa yanzu mun samu kayan aiki, muna da kyamara, muna da digital kayan aiki na editing, muna da waye, muka yi ta takama da wannan, sai muka watsar da rubutu. Da an zo ma za muna kwalkwalewa wajen rubutu, mun yadda labarin mu yayi kuma bahaushen labari. Amma yanzu ya zama mu je mu kwaikwayo India ko mu kwaikwayo yan kudu, sai mu ce wa ai ko ba labari ake nema ba, kyan hoto ake nema. Muka rinka yi, sai ga India sun dawo in disguise da abin da ake cewa Indian Hausa, sun fatattake mu. So da mun watsar da labari mun koma yanzu kwarewa ce. So da kaga labari shine dai maganar, tunda da shi muka kore su lokacin da ba mu da kayan aiki, ba mu iya aikin ba ma. Amma yanzu da muke ganin kamar mun samu kyamarori, mun samu waye, mun samu kayan editing, mun samu kwamfutoci, yanzu kuma kawai muka raina labarin. Ya zamanto kana rubuta labari, marubuci fa ka mika musu su fara duba a ba da gyararraki, sai ka ji wasu na location sun fara ɗaukan sa. Kai kanka ka san bai yi ba, a zauna a gyara, sun tafi ɗaukan sa a haka. Saboda haka yan kallo ba yana gana zai ta ganin kwada kware, shi ma kansa ba da ma marubuci ba, ya ce wannan wani irin shirme ne, wannan waye, wannan waye. Wannan sai yasa duk yan kallon suke ta sulalewa, gara su koma su kalli India.
To su waye masu alhakin wannan matsala?
Wannan alhakin ya ta'allaka gaba ɗaya ga masana'antar. Saboda in ka ce ya ta'allaka gaba ɗaya ga masana'antar, ita ce waye ƙashin bayan masana'anta? Shine wanda zai sa kuɗin sai zo ya aikin. Tunda kai mai yiwuwa zaka siyar masa da idea ne, gashi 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 yadda zai, amma shi kuma da zai sa kuɗinsa ya kasa fahimtar hakan, kuma kayi kayi ya gane, jahilcin wannan abin ya sa ya ma kasa fahimtar ka. Shi a yanzu akwai wanda ma zaka ta mamaki, sai fito ya ga maka cewa ai yanzu ba da labari aka dogara ba, da kayan aiki. Wai ka ji ƙwararre yana gaya maka wannan, ƙwararre yana gaya maka wannan. Saboda haka magana ita ce gaskiya, yanzu an raina labari ba kamar yadda aka
To su a ƙasashen da suka ci gaba kamar Indiya da ka kawo misalin su, su ma dai masana'antar tasu ce take wannan ko kuma gwamnati tana?
Ai ba zan ma kawo misali da India ba, saboda India ma ai sun sha wahala a hannun Hollywood. A alif ɗari tara da a shekara ta 2014 mun je India wata ɗaya, muka yi wani ɗan gajeren kwas muka dawo. Mun je mun tarar sun sha wahala a hannun manyan masana'antoci irin su Hollywood.
Hollywood.
Saboda a lokacin an rinka fassara fina-finan Hollywood da Indiyanci kamar yadda ake na Hausan nan namu, ana kasa shi akan abin na asiyar. Sai Indiya suka rinka kwashe wannan fina-finan suna barin na Indiya, saboda Indiyawan su ma zuwa suke sato American film su yi, to kuma an fi su iyawa, kamar yadda mu ma nan muke satar fina-finan Indiyan kuma sun fi mu iyawa, suka zo suka kore mu. To su ma sai suka rinka kwaikwayo fina-finai na visual effect wanda ake yin su irin na dabaru suna yi, wanda kuma ba za su iya kamo irin Amurka abin nan, saboda su sun yi nisa a wannan, sun zuba kuɗi masu mugun yawa a cikin harkar.
su Amurka ba.
To sai suka zauna suka yi tunani, suka ce wani mai ja mana wannan matsalar ne? Suka gano cewa a'a, mu koma drawing board, me ya faru a baya muna iya riƙe masana'antar da fina-finan mu, yanzu kuma ake gudun mu. Suka gano, suka koma drawing board, suka gyara abubuwansu. In fact daga ƙarshe sai ya zamanto suka gyara matsalar tasu. Lokacin da muka je ana siyan fim ɗinsu, ana siyan na abin nan, amma mu nan muna dawowa sai muka zo muka tarar wai an haɗa taro. Mu ma muka je taron, wai a sa gwamnati ta hana Indian Hausa. Muka ce akan me za hana Indian Hausa? Mu ba za mu kore su ba, mu zauna mu yi tunani mana. Mun je mun tarwo sun yi tunani sun samu matsala.
Da ƙwaƙwalwa kenan.
Mu yi amfani da kwakwalwar mu mana mu abin nan din. A'a, ai ba zai yiwu ba kaza. Shikenan ku tursasa mutane da kuɗin su, ku ce sai sun kalli abin da ba su yi
Kuma kai a ganin kan an bi ta takun za ku iya?
Ai sosai ma, wannan muka yi a baya da ba mu da komai.
To shi to yanzu misali ɓangaren wannan rubutu, ya kake kallon rubutu musamman na ƙagaggen labarai na Hausa a yanzu, a wani mataki yake, duba ga irin ci gaba da yanayin zamani? Lokaci ya ƙure mana.
Gaskiyar magana, kusan magana ɗaya ce. Ba mu taɓa komai a rubutun Hausa ba. In kana jin abin da ake cewa wannan wajen bajin ne, wani abu ne da yake ba amma waiwaye shi ba, ba amma fara bincika shi ba. To wannan ɓangaren na rubutun abin shi ne ba, saboda kaga mu in kana kallar abin ɗin tarihi gaba ɗaya, tarihe tarihe mu ba mu taɓa komai ba.
Har yanzu?
To me muka taɓa? Queen Amina, Bayajida, ko waye? Muna da masarautu, muna da dauloli, muna da masu mugun yawa, muna da ƙananan garuruwa wanda kowanne in ka ɗauki labarin sai ya tayar maka da hankali. In kana so ka gane haka, je ka ɗauki labarin da da na yanzu, ka karanta guntaye guntayen labarurrukan nan da Hausawa da makwabtansu, guntaye guntayen labarurrukan nan, ka ɗauke su ka karanta, ka ji gumu da rikicin da aka yi, ka ji irin in kana kallon fina-finan 'yan Koriya, Turkiya da suwaye, ka zo ka kalli wannan labaran, sai sha wai dama muna da irin wannan muhimman labaran haka. To ba mu ma taɓa su ba fa, ba mu ma waiwayo su ba, mun je muna ta kwaikwayo. In ka ɗauki duka labaran mu da yawa, sai ga ma ba ma al'adar mu bace. Muna
kuma kana ganin aka yi wannan ɗin za a bibiya?
To ai duk labarin da kan kaga wancan da kake gani, To ai ba su sani ba.
masu sa kuɗi a fim ɗin. Su Wanda zai ja hankali suke.
Ai ba su sani ba. Ba su sani ba. Ai duk labarin da kan masu jan hankali ne. Kaga yanzu barin baka wani ɗan misali. In ka ɗauki labarin basasar Kano kaɗai wanda aka yi tsakanin Yusufawa da Tukurawa, shi kansa wannan wani series ne mai zaman kansa wanda duk ya tashi hankalin duniya in suka kalle shi, saboda yana da duk gaɓoɓin da ka sani na fim, yadda aka faro shi, da yadda aka yaudari Yusuf, da yadda in ka ji labarin har mutuwarsa, da yadda Alu ya zo ya karɓa, da yadda aka ci gaba da yaƙin, da yadda aka ci abin da yaƙi Tukur da yaƙi, da yadda aka mamaya, da yadda Kanan ta tarwatse. In ka ji labarin, saboda wannan in kana so ka san wannan, ka je ka ɗauki littafin Dr. Uba Adamu da ya rubuta na Kano daga Dala. In ka ɗauke zaga duk wannan information. To ba mu taɓa fa wannan ba.
To lokaci ya riga ya cin mana, Malam Bala Anas Babinlata. Akwai abubuwa da dama waɗanda ya kamata a ce mun tattauna a wannan zama, amma lokaci ba zai ba da dama ba. Muna godiya da wannan gudunmawa da aka ba mu, da fatan kuma in mun sake nema za a sake ba mu.
To ni ma na gode. To masha Allah, ni ma na gode.
A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Hassan Abdu Mai Blouse da na shirya na gabatar nake cewa a huta lafiya, bai salam.